الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 9 ga watan Zulqada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 479 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa a wannan makaranta tawo mai albarka, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce wadda Malam Albani ya gina a wannan gari Zaria ɗai don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a samu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. A kafin nan ga tambayoyi a rubuto. Tambaya wannan ta farko cewa macen da aka mutu aka barta da yara marayu, shin zama ta yi tarbiyyarsu ne shi ya fi ko kuma ta yi aurenta? Matar da aka bari da yara marayu, wa'ancan windows ɗin da Allah ku buɗe, yana taimaka ka ji echo ya hau. Windows ɗin can duka ku buɗe su, da na bayan can da na can. Matar da aka mutu aka barta da yara marayu tana da ɗayan zaɓi guda biyu: ko dai ta yi aure idan kada kana buƙatar yin auren, idan shine matsala ya zama ba ta iya haƙuri da rashin auren ba, ya zama in ta zauna ba ta yi auren ba zai kai ta ga aikata abin da shari'a ba ta so. To a wannan halin yin auren shi ya fi mata, don shi ma zai zama ƙarƙashin tarbiyyar 'ya'yan. Idan kuma ta ga in ta yi auren zai gurɓata tarbiyyar 'ya'yan, za su lalace, za ta bar su a gidansu ko a gidan 'yan uwan miji, za su ɗauka wanda ba su da tarbiyya ta addini misali da irin abu haka, to ta zauna ta yi tarbiyyar ɗin shi ne ya fi wannan. Da haka babu fatawa ƙwara ɗaya akan abin, za su auna ne me za ta kalli menene zai fi maslaha gare ta da kuma yara. Ina fatan fahimta, dan bai zama hukunci guda ɗaya ba. Dan watan ka ce ta zauna ta tarbiyyar 'ya'yan, to kuma Allah ya mata mai sha'awa ce ita kuma, to ya za a yi da ita kenan? In aka biya ka kuma sai ka ga wasu abubuwa sun biyo baya. Ina fatan fahimta. Tambaya ta biyu, don Allah malam mafita nake nema, komai na taɓa a rayuwa ta sai watse, baya albarka, hatta karatu yana mun wuyar ɗauka. In ina ta ƙoƙarin azumin nafila da karatun Alƙur'ani, har yanzu dai abun na damuna. Malam a taimake ni, a taimaka min don Allah, na gode. To, na farko dai abin da mutane kamata su sani, abubuwa guda biyu ne. Wasu abubuwan sukan zo tsabagen jarabawa daga Allah Maɗaukakin sarki. Kun gane? In Allah ya ga dama jarabce ka sai ya ɗora maka da mene? Matsaloli. Kun gane? To idan wannan abu ne ya zama, to kamata mutum ya da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki kamar da kace kana yi. To amma matsalar shine ya kamata ka san cewa ba fa dole yanzu yanzu da kake tsammani buƙatar ka ta biya ba. Ka iya yi, ka yi addu'a ɗin, ka yi azumin nafilfili, ka yi sadaka, ka yi abubuwa ɗin, a ɗauki wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara 10, ba ka ga canji ba.
Duk zai iya faruwa. Kun mace wani abun? To amma abin da ya kamata ka sani, sanda kake addu'a kana roƙon Allah mafita a cikin rayuwarka, to annabi ya tabbatar mana cewa duk wanda ya ɗaga hannu roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata, in dai ba zunubi ya roƙa ba ko kuma yanke zumunci. In dai abin da ya halasta ne mutum ya roƙa, to Allah zai bashi wannan abin. Sai dai hanyar da Allah zai baka wannan abin ne sha bamban. Kai kana ganin sai an ɗauko an baka shine an biya ka an baka. A'a, akwai hanyoyi daban da Allah ke maganin matsala. Wataƙila akwai wata masifar da in aka barka da ita, ka bar ta, ko za ta zama ka ta lalata ka gaba ɗaya. To madadin wannan addu'a sai Allah kare waccan masifa din wanda ta fi a baka wannan abin baka sani ba. Kun bayyanta? Wani lokacin kuma Allah na kallon in ya baka wannan abin zai zama maka fitina a rayuwa, ko ka bar addini ko ka lalace ko wani abu. Sai Allah ya hana ka wannan abin, sai ya aje maka ladan a lahira, sai ka gan shi tari da yawa. Ina fatan fahimta. Annabi da ya ce ba ka roƙon Allah ta faɗi banza. Kun fahimci wani abin ko? To sannan akwai wasu abubuwa da ka iya faruwa kuma da sa hannun mu ƴan adam, da mu ƴan adam da aljanu. Shine wani abu kana yi sai wani ya je maka tsafi ko sihiri, ta yadda duk abin da ka taɓa ɗin sai lalace, abin da Bahaushe ke cewa rariyar hannu. Sai a ce wane yana da rariyar hannu, duk abin da ya taɓa sai ka ga ba zai albarka ba, sai ga ya watse. To irin wannan kuma ana samun malamai masana da suka san harka ta wato wannan abin da ake cewa Islam medicine ɗin nan, wato harka ta ruqiyya da wayannan abubuwa ɗin, sai su baka magunguna, su baka shawarwari. In Allah da aka zumta, in dai wanda sun yarda ga Allah zai kawo waraka ƙarshen lamarin. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Yawwa, da haka kakkaci da zuci, kana nafilfili, kana addu'a, kana kaza, baka ga waraka ba, bai kamata ka canza ba, ka ci gaba da yin wannan abubuwa ɗin. Sannan kuma ka nemi malamai masana ƙwararru akan harkar Islam medicine ɗin nan da ake cewa, sai ka je kai abin nan, su ga maka da ka yi mewa, a baka tambayoyi, a baka maguna, mewa akwai asiri na rariya hana ɗin da bai abin nan haka, ko wani masu ko wani abu ne makamanci haka, ko kambun baka, duk ta akwai a ciki. To ta hanyar haka tattauna da kai sai su gane me ya kamata a yi maka. Da haka za ka yi abu biyu ne: wannan addu'o'i da ibada da kake ci gaba. An fahimta? Abu na biyu kuma shine kai mene? Sai ka je ka samu masu ɗan mezin. Wannan ƙara dama daga ina take ne? Buhol ko? Allah shi kiyaye. Sai ka samu masu Islam medicine, su kuma sai su baka shawari da yadda za ka yi. Da haka a nan zan amfani da wannan dama in ba da shawara da nasiha ga 'yan uwana ɗaliban ilimi da 'yan kasuwa Ahlus sunna. 'Yan bid'a sau da yawa sukan wa Ahlus sunna asirce asirce a rumfunan kasuwa, a harkokin kasuwanci da kuma wuraren aiki na gwamnati. Saboda sun san kai ba ruwanka, ba za ka je kai wannan tsaface-tsafacen ba. Da haka yanzu muna ba da shawara, yadda mutane Ahlus sunna ke addu'a Allah ya kawo alkhairi, to kuma ku ringa addu'a Allah ya kare ku daga sharri. Allah sa kun gane. Yadda kake addu'a alheri, kake aiki alheri da kana son Allah ya azurta ka, Allah baka ƴaƴa masu albarka ya maka za, to kuma ka ringa addu'a Allah ya kare ka daga sharri. Shi yasa muka samu annabi yana yin addu'a ta neman alkhairi kuma yana addu'a ta neman sharri. Yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min galabati ad-daini wa galabatil aduwi wa shamatatil a'da. An mana wannan addu'a din. Allah ka kare daga nauyin bashi, bashi danne ka. Ina fata wa galabatil aduwi, makiya wanda ka san da wanda baka san, Allah ce kada ka ba su nasara su galaba a kaina. Wa shamatatil a'da, Allah kare ni daga dariyar abokan gaba. Annabi na yin wannan. Yanzu wannan kaga mecece? Dafa'i ce mako da yaran da suke faɗa su ma ko? Wannan ba jalabi ba ne, dafa'i ne. Kana neman Allah kare ka daga irin wannan abubuwa din. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajazi, duk shi ma dafa'i ne. Allah kare ka daga bakin ciki, nunkufurci, gajiyawa, kasala, wane ne wane ne, duk wannan abubuwan dafa'i ne. Da Hausa ka Allah kare mu daga sharrin masharanta.
Allah maƙiyana, Allah kakka ba su nasara a kaina. Allah ka tozartar da ƙoƙarinsu, kakka ba su min dariya. Allah ka kare min duk abin da ka bani. Dole kan gan wannan dafa'i. Da haka Ahlus sunna, kuna neman arziki, ku ringa dafa'i. Ko ne malama masu islam medicine za su ringa ga muku ga yadda ake yin addu'a. Kana da shago, to ka ringa kana neman alheri, addu'a ka ba nasara, ka yi sadaka da ka buɗe shago, kana fata Allah ka ba ya kawo kasuwa. Sai kuma ka ce Allah kare mu ga sharrin masharanta. Dan tahsin ɗin lokaci ba lokaci kana zo kana yi fa shagon naka. Ina fatan fahimci wannan abun. Kira'ar na akwai MP3, kana sa Bakara ana karantawa da Al Imran a shagon naka, saboda shi dan baya zama inda ake karatun fata da abun nan. To dole Ahlus sunna su hada wa'annan abubuwan guda biyu. Allah sa jama'a fahimci wannan abun. Tambaya ta ku, idan mutum ya rasu ya rasa sallar magariba, sai ya zo ya tara ana sallar isha, ko zai iya bin masu sallar isha a matsayin yana yin magariba? Idan haka zai yiwu malam, ko akwai wani sharaɗi ne a ƙarƙashin haka ɗin? Ya halasta ba kai magariba ba, ka zo ka tadda ana sallar isha, ka bi masu magariba da sunan kai kana sallar magariba ɗin. Mun sha faɗin wannan matsala ba ɗaya ba biyu ba, shine ake ce ta ikhtilafun niyya. Halascin sallar wani suna kuna sallah a the same lokaci da amma kowa da ne shi. Ya halasta, an samu haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matakai da yawa. An fahimta? Wasu mai farilla ya bi mai nafila, ko mai nafila ya bi mai farilla, ko mai farilla ya bi mai farilla, amma wata farilla dukka ya halasta, an samu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga dai a sallar yaƙi annabi kan yi sallah guda biyu da wa'annan wazosi, to wanda yake maimaitawa nafila ce, wani suke bin shi su suna farilla ne, shi kuma yana nafila. Ya halasta haka din. Ina fatan fahimta. Wata ran wani ya rasa sallah, ya tashi yana sallah, annabi ya ce wani mai nafila mai sadaka, ya tashi ya bi shi, shi ma shi wancan na farilla, wannan na nafila, ya halasta. Ga hadisin Mu'az, ga hadisin Amr bin Salama, duk da waɗannan malamai suka tarkata bayan suka ce ya halasta mene yin sallar masu saɓanin hanya, ikhtilafin niyya. Malikiya ne ba su yadda ba. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Amma hadisai sun tabbatar da haka, sauran malamai sun tabbatar da wannan ya halasta. Sai dai kullum aka tambaye mu irin wannan, nakan jawo hankalin ƴan uwana ɗaliban ilimi. Ba cewa aka yi sunna ba ne ka ƙi yin sallar magariba ka jira sai an sallar isha sannan sai ka haɗa. Wasu na wannan kuskuren. Sai mutum ya zo kamar yanzu muke ɗin nan, kun ga ai ban isha bai ba, to bai yi magariba sai ya samu waje sai ya zauna, wai yana jira in an tada isha sai ya magariba ya isha duk a lokaci ɗaya. Wannan kuskure ne. Ina fata an fahimta. Idan har ka riga ka zo masallaci akwai lokacin za ka yi magariba, to abin da ke kanka shine kai maza kai magariba ɗin, sai ka jira sallar isha in an kira ka zo ka tada ita. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Wannan shine ɗan gyaran za mu yi insha Allah ta'ala, Allah sa mu dace. To in ba manta ba muna babu salati, babu qasr salati bi Mina, babu da ke tattauna mana hukuncin yin ƙasar salati, ƙasarin sallah a garin Mina. A makon da ya gabata mun tattauna masail da suka shafi wannan matsala din, cewa ita matsalar ta samo asali ne cewa mutanen Mina, 'yan garin Mina, ko sallah ƙasar da ake yi lokacin aikin hajji, ana yin ƙasar ne saboda tafiya ko ana yin ta saboda mene? Saboda nusukh, saboda ibada. Wasu sun tafi akan cewa saboda nusukh ne, saboda ibadan aikin hajji ne ake yin ƙasar a Mina da Muzdalifa da Arafa. Don haka suke ganin hatta alhazan Makka da na Madana Mina, in wannan ne to su ma me za su yi kenan? Za su yi ƙasar. Amma wani suke kallon matsala a matsayin tafiya ce, to suna ganin wanda ke Mina ai a garin su ne, ba za su yi ƙasar ba. Ina fatan fa za su ka sallah ne. Wanda ke Makka su ma za su ka sallah ne kenan. An fahimci wannan abu? Akwai hadisi da Imam Daraqutni rawaito shi daga Imran dan Hussein, ko mun karanta cewa yake cewa manzon Allah ya sallah, bayan ya sallah ya raka'a biyu sai ce mutanen Makka su ciko sallar su domin matafiya ne. Na farko dai hadisin bai tabbata ba, balantana ya zama hujja. Na biyu kuma malamai suka ce wannan abin ya faru a fatuhu Makka ne.
Fatahu Makka ko ai yaƙi aka zo, ba maganar abin nan ba ne. To amma akwai asali daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa da, kamar da Imam Malik ya rawaito hadisi ingantacce, Professor Muhammad Ali ya inganta cikin wannan littafi nasa Bahar Muhit, cewa Sayyidina Umar da ya je Makka shi ma da aka yi sallah da ya raka'a biyu sai ce ya ahala Makka atimu salatakum fa inna qaumun safar, mutanen Makka ku ci ko sallah, mu matafiya ne. Ina fatan fahimta. Amma da ya je Mina sai aka ce bai ba da irin wannan bayanin ba. To nake ganin kuma a nan wajen ai ishara ka tunda ya riga ya gabatar da wannan magana, ishara akan cewa ashe sallar da ake saboda menene? Saboda safar, ce inna qaumun safar. To in haka ne kuwa abin da ya fi dacewa ga mun da suke Mina da wanda suke Maka shine su cika sallah a halin aikin hajji. Sai dai in sun fita ina? Sun fita Arafa da Muzdalifa. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ne ya sa mu dace. Malam Uthaymeen yake cewa kuma yanzu ma ai Mina da Arafa sun riga sun zama gari guda ɗaya. Da Mina da abin nan kai, da Mina da wake da suna da Makka sun riga sun haɗe sun zama gari guda ɗaya. To mun karanta hadisai a babin, mun kwana akan hadisin Abdullah dan Mas'ud da Allah ƙara masa yadda. Za mu karanta shi dai zaman matashi yake cewa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abdul Warith an Amash an Ibrahima qala sami'tu Abdurrahman ibn Yazid yaqulu salla bina Uthman bin arba raka'atin faqila dhalika li Abdullah bin Mas'ud fastarja'a ثم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وصليت مع أبي بكر الصديق بمنى ركعتين وصليت مع عمر بن الخطاب بمنى ركعتين فليت حظي من أبي ركعات ركعتان متقبلتان. مسلم حدثنا قتيبة بن سعيد، مالا قتيبة بن سعيد يا بام حديثي، قال حدثنا أبو الوارث، يتي أبو الوارث يا بام حديثي، عن الأعمش دقى إمام أعمش قال حدثنا إبراهيم، يتي إبراهيم يا بام حديثي قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد، ناجي عبد الرحمن بن يزيد يقول إن تيوا صلى بنا عثمان بمنى أربع ركعات، سيدنا عثمان يمن صلى أغرب من ركعة هدو. فقيل لعبد الله بن ابن مسعود، sai aka ji aka ce Abdullah dan Mas'ud cewa ga fa abin da Uthmani raka'a huɗu madadin raka'a biyu. Fastarja Abdullah dan Mas'ud nan take ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Summa qala, sannan sai ce sallaitu ma annabi ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bina raka'ataini, na yi sallah raka'a biyu ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Amina. Wa sallaitu ma Abi Bakar as-Siddiq bi raka'ataini, na yi sallah raka'a biyu tare da Abubakar Siddiq Amina. Wa sallaitu ma Umar bin Khattab bi mina raka'ataini, na yi sallah raka'a biyu tare da Umar dan Khattab a garin Mina. Falaita hadhi min arba'i raka'atin, ina ma da rabona na cin raka'a huɗu ɗin nan su ne raka'atani, raka'a guda biyu madadin hudun ya zama raka'a biyu zan samu, mutaqabbalatani wanda Allah zai anshe su, da ma wannan aka yi da ma'ana ina ma da Usman dan Khattab, Usman bin Affan shi da kanshi raka'a bin ya da haka din yafi masa. Jama'a na fatan fahimta. Wannan hadisi mun kan tashi makon da ya gabata, mun jawo hankali cewa yadda ake idan aka samu khalafa ga sunna, wani ya saba sunna, wannan mutumin shugaba ne ko talaka ne, ba kyalewa ake ba, ana inkari kuma a masa wa'azi, a masa gyara. Mun yi dogon bayani akan wannan matsalar tun daga sai na Abdullah dan Mas'ud da ga masa sai da istirja'i cewa abin da Usman yayi lalle ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimci wannan abun ko? Sannan bayan ya istirja'i ya ga masa kuma ga yadda sunna din take, ya ga masa ga abin da manzon Allah yake akai, ga abin da Abubakar, ga Umar, ga Usman. Wannan ko bai zama cewa mene ba, bai zama cewa ya ziga Sayyidina Umar ba, bai ziga mutane akan Sayyidina Usman ba, ya bayanin shari'a ne. Da haka ba a cewa gyaran da aka yi wa shugaba ga abin da ya saba wa shari'a cewa khawarijanci. Muna ta maimaita wannan magana. Wasu matasa ne aka samu suka je suka ɗauko wata magana da wasu magana daga wani malami mai suna Sheikh Rabi'u Al-Madakhali, suka ɗauko dalan suka zo suna gaya wa manyan malaman da al'umman musulman Najeriya suka da su matsayin su malaman su, Cewa wai wayannan khawarijawa ne, ba sa aiki da hadisan manzon Allah, har suna ba da shawara ma a daina sauraron karatun malaman, gwamnati ta sa doka na jin sauraron karatun malaman, a yi destroy ɗin karatukansu, wanda wayannan malaman da aka sani su ne Malam Jafar da Malam Albani. Duk al'ummar Najeriya, har waɗanda ba sai da su ba, 'yan ɗariƙa kenan, sun yi da waɗannan su ne malaman al'umma a wannan zaman da muke ciki. Kuma kowa cikin al'umma yana ƙaruwa da wannan maganar. Amma a cikin karatun wa'azin Malam Jafar da wa'azin Malam Albani, sukan yi inkari ga shugabannin Najeriya akan wasu abubuwa da suka yi wanda suke ganin sun saɓawa shari'a ko kuma za su cutar da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Musulmi ba su gane ba, sai su waye da kan musulmi. Wai wannan abin shine yasa wa'ancan matasa ke cewa a daina sauraron karatun Malam Albani da karatun Malam Jafar, har ma suna ce da su khawarijawa. Suna ce da su khawarijawa saboda ba su san mene ba, saboda ba su san haƙiƙanin aƙidar musulunci ɗin ba ma. Ba a ce da mutum ba khawarije matuƙar bai ɗauki siffar khawarijawa ɗin ba. Akan yi ce da mutum ba khawarije ne idan ya ɗauki makami ya kafurta shugabannin musulmi, yana ƙwarin ya kifar da gwamnatinsu, sannan ya kafurta al'ummar musulmi, ko ya kafurta ɗaya daga cikin wannan abin, to sai a ce da shi ba za mu ba khawariji. Ina fatan fahimta. Amma akwai waɗanda ake ce da su suna ɗaukan makamai ma, amma malamai ba sa ce da su khawarijawa, kuma suna faɗa ma da gwamnatin, ana ce da su bugat. Al-bugat ba khawarijawa ba ne, kamar da Ibn Taymiyyah bayani cikin Majmu'ul Fatawa ya dogon zance akan wannan matsala din, haka Ibn Hajar ya wannan magana din. Ina fatan fahimta. Amma wannan wata bid'a ce aka musun cewa wai in wani ya kuskure ko shugaba an yi inkari ga abin da aka kiyada da wannan kuskuren, wai wannan khawarijanci. To ita wannan magana ma bid'a ce. Domin ka kanta tarihin salaf tun daga zamanin manzon Allah sallama da zamanin Abubakar da Umar kuma zaga cikeke da inkari da ake wasu shugabanni akan abu suka ba daidai ba. Wannan kuma bai saba a wancan magana ta manzon Allah da ke cewa in kun samu shugabanni a zalimai ku yi haƙuri akan zaluncin nasu. Wannan bai kora ai inkari kan abin da suka yi ba. Ina fatan fahimta. In suka yanzu wannan adalin shugaba ne, imam ne, khalifa sai na Usman dan Khattab, amma daidai ba sabai ba ƙyale suka yi ba, sun yi inkarin abin da suka yi. Ina fatan fahimta. Hasali ƙarshe shi ya kawo uzuri ne, suka ga kuma da su ce su kafe akan wani abin gara tunda ya halasta su bi sallah, suka bi shi sallah din, amma ta da mene suna karantar da abin sabanin gwamnati din. Ina fata kun fahimci wannan abin. Qarar na Sayyidina Umar a zamanin shi, dokar gwamnatin tarayya a zamanin Sayyidina Umar, in ka je aikin haji ifradi zaka yi. Dokar Umar kenan, dokar Usman kenan, dokar Abubakar kenan. Su ukun nan shine dokar shine in ka je aikin haji ifradi zaka yi. Umar har ya shirye duka akan ma wanda ya ce zai tamattu ko kirani. Ina fata mun kanta wannan kitabul hajji za ku tuna. Amma sabai ƙyale shi suka yi. Imran dan Hussein ya ce tabbijan annabi mu yi tamattu'i da shi da kaza da kaza, ka zo ka ce labbaik Allahumma umratan, ya ce umra za a yi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Suka ba da fatawa against government. Haka Abdullahi dan Umar, haka nan Aliyu dan Abi Talib da Abu Musa al-Ash'ari, wannan duka sahabban nan ba wanda bai ta fatawa against, da Abdullahi dan Abbas, ba wanda bai fatawa against qarar na gwamnatin sai na Umar akan ifradi za a yi ba. Ina fatan fahimta. Su ma sun zama karawar jawa? Eh, sai na Abdullahi dan Abbas ma da aka zo ka ce mashi fa ka ce tamattu'i za a yi, amma Abubakar da Umar ga abin ka ce za a yi. Me ya ce? Yace kuna so a mana bala'i ne? Kun kusan halaka. Ina ce muku ga abin da annabi ya ce, ga ka ce Abubakar da Umar kuma kuna so a ruwan bala'i ne? A matsayinsu na khalifofi kuma a lokacin kuma ya faɗa, kuma a san da Abdullahi dan Abbas ke faɗin wannan fatawar, wai khalifa bai wajen. A aikin hajji ne an kiyo ke ba da wannan fatawar. Amma shi khalifan da ya san kuma Abdullahi dan Abbas yana ba da wannan fatawar, bai ce kana so ka sa a mun tarzoma ba, za a yi mun tawaye. Ta hala jama'a, kalli hadisai, wasu sai sun makale hadisai. Jama'a ba wai makale hadisi ba, sihatul fahimin nas, sai ya zama an kyakkyawar fahimta na nassin tukuna. Ba ka ɗauki nassi ka je ka makala shi inda ba na yake aiki ba. Wallahi wa'annan malaman ba musulmi ba su da malaman suka fi su a wannan zamanin a ƙasar nan tamu.
In ka soke su, musulunci kake sokewa. Kai kuma baka yi musulunci komai ba, ba a ma da malantaka ba tukuna. Wa da kai ma matsayin malami tukuna? Mutum nawa ka karanta? Me kai wani musulunci? Me ka kare da musulunci? Ka raba malaman, ka raba Najeriya da Malam Albani da Malam Jafar da sauran malaman da irin su Sheikh Malam Idris Aziz Bauchi, ka bar masu su wato a ba muku ƴan iska irin ku, a bar ƴan iska su ne abu su ne su zama jagoran malamai. Ina fatan fahimta. I'm sorry na kausasa magana. Gaskiyar magana, abin na da haɗari ne, haɗari ne mai girma, domin watsi da karanta addinin musulunci ne gaba ɗaya. Don yanzu misali, Malam Albani ya kanta da littafin Sahih Muslim, ya kanta da Bukhari, ya kanta Sharh Sunna, ya kanta Tirmizi. Wannan mutane suna ta karuwa da shi. In ka ce ai wannan, to an watsi da dukkan wannan ilmomin da ke ciki: kitabul dahara, kitabul imani, kitabul dahara, kitabul salati, kitabul siyami, kitabul kaza kaza. Dukkan waɗannan fa ka destroy din wannan ilmomin da alkhairin ke cike na sakamakon matsala ƙwara ɗaya gyal, wadda ita ma baka fahimce ta ba ne. Ina fatan fahimta. Kafin matsala ƙwara ɗaya kawai baka fahimce ta ba. Kun fahimta? Malam Albani kanta Alaqidatul Wasitiyya, ya kanta Dahawiyya, ya kanta Lamiya, ya kanta Ha'iyya, ya kanta Hamawiyatul Kubra. Wayannan duk ilmomin da musulmi a duniya gaba ɗaya, daga nan Najeriya har Canada har America har Germany, suna cin gaje wani ilmomi. Kana so ka soke wannan ilimin? In ba kai mahaukaci ba ne ba, ya za ka yi ma soke wannan abun? Ba ga ka je ka karanta da mutane abin da ka sani ba? A soke wannan karatun? Ya kanta da Hakamul Jana'iz, ya kanta da salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama, duka tun daga farko har ƙarshe, ya kan duk a soke wa'annan karatun saboda kai? In baka wawa, in ba kai soko ba ne, baka da aikin yi ne? Ka gani nan, in ban da karatu bai wani abu, ni na san aikin da nake da shi yafi ƙarfin rayuwata. Na san har in mutu ba zan gama aiki na musulunci ba. Da haka wa'annan, in ban da ya kama da cin mutuncin addini da cin mutuncin malamai magabata wanda mutane musulmi ke masu kyakkyawan zato, wanda in mun bari zai zuwa ga mummunan sakamako, wallahi ba zan kula wayannan mutanen ba. Yaushe na gama Muslim? Yaushe na gama Bukhari? Yaushe na sa Musnad? Ga Tirmizi, ga duk ga wannan karatun duk suna nan, ga Al-Muhalla, ga littafin aqida, ga sanartutu. Rayuwar kama ka iya gama abin da kake ba wallahi. Ku je ku yi abin da ya dame ku, ku bar malaman musulmi su malamai. Haka Malam Jafar, Allah ƙara masa yarda, Allah ji kanshi rahama, tafsirin Qur'ani tun daga Bakara hannasi, in ka tattara inda ya magana akan shugaban ta ba zai kai kasa ɗaya ba duka a karatun gaba ɗaya. Wa da yin sauran tafsirin Qur'ani irin na Malam Jafar, tafsiri na Ahlus Sunna, ana warware aqida, matsalar ibada, matsalar rayuwa, matsalar tattalin arziki, ana jawo maka abin, ana kwada shi da rayuwarka dan ka gane karatun. Sai a watsi da wannan tafsirin. Akwai sauka da aka a Maiduguri aka maimaita, akwai ta Kano, akwai ta Bauchi. Duk a daina a watsi da wannan tafsirin saboda kai wani irin mutum ne kai? Ina fatan fahimta. Malam Jafar ya kanta sifatu salatin Nabi, ya kanta da Hakamul Janaiz, ya kanta Umdatul Ahkam. Wannan duka suna nan a kasa kasa, banda hudubobi da ake cin gajiyar su ga sunan, banda kuma karatu da ake na ɗalibai na musamman, Alwaraqat, Qatarun Nada, Balagatul Wadiha da suwaye. Mutane sun kashe rayuwarsu wajen aiki, sun sadaukar da rayuwa saboda addini. Wasu kawai tsagera kawai su zo da surukutai kawai, su ba a ga wani asar nasu ba. Malam Jafar da Malam Albani sai suka kawo canji a Najeriya. Har su ma waɗannan duk sakamakon canjin waɗannan malaman ne har ma ake ganin suna keta da baki, suna wasu abubuwa. Ina fatan fahimta. Kuma ita wannan aƙida ta madakhila, ba wani malamin Ahlus Sunna a duniya, ba Najeriya daidai wannan aƙida din ba, wanda da Rabiul Madakhili akan wani abun. Da farko ne suka fara yaban, suka gina wani abu, suka gano ba daidai yake ba, suka yi watsi da shi akan abin da yake. Ina fatan fahimta. Malam Albani yana inkari alanan kan shugabanni. Ka je in kai baka sani, ka je ka bincika ka gani. Sanda Saudiya ta ɗauko 'yan Amerika suka kawo mata gudunmawa za a yaƙi Iraki, Albani bai ba da fatawa against government ba? Ya fito yi aka ya ce baya halarsa a ɗauko wani kafiri a kawo shi garin Laraba, garin musulunci na Maka. Ya tafa maganganu akai, ba zama ɗaya ba zama biyu ba.
Haka tambaye shi, to ya hukuncin inkari ga shugabanni idan sun yi abu ba daidai ba alanan? Yace idan ya zama sun bayyanar da abin a fili, su ma sai a masa inkari a fili. To me yasa ba ku ci Albani kawarje ba? Saboda za su ɗauko ruwan dafa kansu, duk kowa zai kyamace su. Wallahi Albani ya ce in kana mukhalafa, na manta nassin magana da yi, amma tana akan YouTube, ya ce in abin da shugaban yi alanan ne, ya bayyana da abin ko, to fal inkaru alaihi alanan, inkari zama a fili ne. Irin wannan mashirmantan cewa suka wai in ka ga shugaba da zai zo ya sa CNN ya cire zanin wata mata, ya cire mata riga, ya cire wandonta, ya cire nashi, ya ringa zina ana kallon shi, wai bai halarta ka zo ka ce abin da ya ba daidai ba ne. To me suke masa da mutane kenan? Su mai da shugaban zama ɗagutu kenan ga mutane. Annabi suna cewa kuma annabi ya ce wai ai haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fatan fahimta. Uthaymin ma an mai tambaya inkari alanan, ya ce ga hukuncin shi, shi ma in akwai maslaha za a yi. Sai ce amma ku ɗaliban ilimi, dan Allah ku kauda kai aka wannan matsalar, ku bar magana, ku je ku yi abin da ya shafe ku na karatu da tahsil da karantawa da yaɗa karatu. Abin da Uthaymin ya faɗa kenan. Ina matan fahimta. Abdul Muhsin Abbad, na ce wasu ce ai ba wani malami da ya bunƙasa a duniya da aka wanye lafiya da shi da sarakunan zamani shi. Ka je ka ɗauko tarihi ka gani. Azzaluman sarakuna suna yin nan wajen, amma ba sa ba da fatawar aje ai mene, aje ai khuruji, ai kaza, ai kaza, a ɗauki makami a kai. Imam Ahmad bin Hanbali kan ga bugawa da su Ma'mun, ina fatan fahimta, da sauran sarakunan, ai ya ga masu inkari. Me yasa aka ɗaure shi? Saboda zai zo majalisi ya ce wannan aƙidar gwamnati ce ga ita ce aƙida ce ba daidai ba ne, ta saba, te kaza, te kaza, ga dalilai, ga dalilai. Aka kamo shi gaban sarkin, yaya zaka je? Ya ce ai ina nan akan wannan abin, ba daidai kuke akai ba. Aka kulle shi, duk wahalar da ya sha akan wannan inkari alanan ne. Ka ga mun Abdullah dan Ahmad dan Hanbali, inda zuwa yayi sulhu kuskus shi kadai ne za a ko gwaje samu sarki ya ce kaza kaza, a mai wannan hukuncin da aka yi masa. Inkari alanan ya sha duka. Amma tun da sarki ne na musulunci, idan aka zo aje jihadi, Ahmad bin Hanbal har addu'a yake mai Allah ba nasara. Sun kasa da abubuwan daban. Ina fatan fahimta. Mu a nan muka ta karatu mai da Allah ka ba mu nasara, ka ba mu zama lafiya, ka ɗora shugabannin akan abin da kake so kai da shi. Amma kuma wannan bai nuna cewa mu ce abin da suke kuma daidai ba ne. Allah da ya kyauta. Wannan salafus salih kenan. Abdullah dan Mas'ud yayi inkari ga mene? Ga abin da Usman yayi, amma bai mai kuruji kuma aka shi a matsayin kuruji ba. Allah kyauta. To mu koma sama. Malam ke cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiya wa hawwala sanad qala haddathana Usman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir wa hawwala sanad qala haddathana Ishaq wa ibn Khashram qala akhbarana Isa kulluhum an A'mash بهذا الإسناد نحوه. Malaki ta haddasa Abubakar ibn Abi Shayba, babban malami Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu hadisi, wa Abu Kuraib da Abu Kuraib qala su bi suka ce haddathana Abu Muawiya, malam Abu Muawiya ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad. Imam Muslim sai koma ya canza hanya, ya ce wa haddathana Uthman bin Abi Shayba, Usman dan Abi Shayba dan uwan Abubakar bin Abi Shayba, duk gidan malamai ne, ya ba mu hadisi. Qala haddathana Jarir, ya ce Malam Jarir dan Abdul Hamid ya ba mu hadisi. Ha ya sake koma wata hanya, ya ce wa haddathana Ishaq, mal Ishaq dan Rawiya ya ba mu hadisi, wa ibn Khashram da Ibn Khashram qala su bi suka ce haddathana Isa, malam Isa ya ba mu hadisi. A shi wannan Isa ibn Yunus wanda aka da suna As-Sabi'i, shi ya ba mu hadisi din. Shi kuma ya ce kulluhum, dukkan su malaman, kun fahimta, da Abu Muawiya da Isa din da kuma da Jarir ibn Abdul Hamid, dukkan su anil Amash, sun samar ga Imam Amash, shi kuma daga Ibrahim an-Nakhai, bi hadal isnadi, zuwa wannan isnadi zuwa ga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, na hawahu, irin wancan hadisi da ya gabata. Malam cewa haddathana Ibn Haya wa Qutaybah ibn Sa'id qala Yahya akhbarana wa qala Qutaybah haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq An Harith bin Wahab qala sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bina amana ma kana an-nasu wa aktharuhu rak'atayn. Malam yake cewa haddathana Yahya bin Yahya, Malam Yahya dan Yahya ba mu hadisi, wa Qutaybatu, da Malam Qutayba dan Sa'idu. Qala Yahya, Malam Yahya ya ce akhbarana, wa qala Qutayba, Qutayba shi kuma ya ce haddathana Abu al-Ahwas, Malam Abu al-Ahwas ya ba mu hadisi, an Abi Ishaqa, daga Abu Ishaqa, an Harith bin Wahab, daga Haritha dan Wahab, qala ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Bimina, a garin Mina, amana ma kana nasu, a bisa hali mafi amincin da mutane suka tsinci kansu a cikin shi. Amana superlative ne, ismu tafdil ne, an fahimta ko? Lokaci mafi amincin da mutane suka tsinci kansu, na yi sallah tare da manzon Allah a garin Mina, wa aktharahu, kuma a halin da musulmi suka fi yawa. Ina fatan fahimta, hali mafi aminci kuma mafi adadi mai yawa. Raka nawi? Raka'ataini, raka'a guda biyu. Ina fatan fahimta. Kenan wancan aiki na Usman bin Affan definitely kuskure ne, ijtihadi ne kuma kuskure ne. Kuma wannan hadisi kenan da malaika yana nuna mana kenan raddi ga mene? Masu cewa ba a yin kasaru sai in tsoro ya zo. Ina fatan fahimta. Shine nan sahabi yake cewa gashi manzon Allah a lokaci mafi aminci kuma a adadi mafi yawa, amma duk da haka manzon Allah da zai sallah a Mina kasuri bai sallah, bai cika sallah ba. Malace qala haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Abu Ishaqa qala haddathani Harith ibn Wahab al-Khuzai qala sallaitu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bimina والناس أكثر ما كانوا فصلى ركعتين في حجة الوداع. قال مسلم حارثة بن وهب الخزاعي هو أخو عبيد الله ابن عمر ابن الخطاب لأمه. Yace haddathana Ahmad bin Abdullah bin Yunus, Ahmad dan Abdullah dan Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Zuhair, ya ce malam Zuhair ya ba mu hadisi, shi kuma ce haddathana Abu Ishaqa, malam Abu Ishaqa As-Sabi'i ya ba mu hadisi, qala haddathani Haritha ibn Wahab, Haritha dan Wahab ya ba mu hadisi Al-Khuzai, qala ya ce sallaitu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi Minan, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Mina, wan nasu aktharu ma kanu, mutane alhalin suna hali mafi yawan kasance da suka taba samun kansu. Kun gane? Wan nasu aktharu ma kanu, wato mutane suna da yawa fiye da wani lokaci suka tsantar kansu. Misali hajjatul wada kenan. Yace fa salla rak'ataini fi hajjatul wada, manzon Allah sai ya salla raka'a bi hajjatul wada. Kenan ba tsoro ne yake sa a ƙasar ba, ina fatan fahimta. Qala Muslim, sai Muslim ce wannan Haritha ibn Wahab din al-Khuzai ya ce huwa akhu Ubaidillah Ibn Umar ibn Khattab, dan uwan Ubaidullah dan Umar dan Khattab ne, li ummihi, wanda uwa suka hada da wane? Da Umar dan Khattab. Allah samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah za mu shiga sabon babi. Malai ke cewa babu salati fi rihali fil matar, baban da zai bana bayani wajen kiran sallah a lokacin da ake ruwa, za a ce mutane su sallah a gidajensu. Shine babu salati fi rihali fil madar, ai babu hukumul adhani bimadha bis salati bi rihal fil madar. Hukuncin sallah, kiran sallah za a kira ce as-salatu fi rihal, da kuma hukuncin mutanen in ana ruwa su zauna a gida kar su fito sallah, su sallah a gidansu. An fahimci abun? Kiran sallah din da kuma kai ka zauna a gidan ka ƙi fitowa sallah din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Alherin Allah kawai su malam Albani. Tunda muka tashi ba mu san da wannan, sai ka kantar da wannan sunna din. Kuma duk wanda ya ji ta a bakin sa ya ji. To wannan ma za a soke kenan. Me yasa mutane ba su auna alkhairi da sharri ba ne a rayuwa? Da mafsada da maslaha. Akwai maslaha yanzu ka ce a din sauraron malam Albani? Ko a din sauraron malam Jafar? Ka akwai maslaha ka ce a din sauraron Dr. Sani Jellemu? Ko Dr. Bashir ko wane ne ko Dr. Professor Mansur Sokoto? Akwai maslaha?
In akwai abin da kake inkari akai, in ya saba shari'a kai inkari akan wannan, amma da kinci ne kace a zai sauran su bayan suna kantar da mutane littafin musulunci. Ina fatan fahimta. Hatta as-salatu fi rihal, ɗan uwa, a wajen waɗannan malaman kaji mun tashi a malikiya, idan aka tashi kiran sallah kai makaranta shine ba magana as-salatu fi rihal ɗin nan. Ana yin jam'in sallah tunda aka tashi a malikiya akwai sallar jam'i tsakanin salloli guda biyu. Idan an tashi kiran sallar za a kira ne normal kiran sallah na farko da katuwar murya. Na biyu ne aka ce sai a mene za a sassauta a cikin masallaci kuma. Kaga wannan tabin bid'a ce ita kuma ba ta ba da ba dalili akan wannan. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma da su malam Albani suka ce a na biyun da ake kira da karamar murya can ƙasa ƙasa a masallaci ba dalili a kansa. Hadisi na cikin Sahih Bukhari, jam'in sallah da aka yi a Mina, a Arfa da Muzdalifa. Ina fatan fahimta. Da kiran sallah ɗaya da iqama guda biyu haka ya tabbata. Ina fatan fahimta. Don haka inda a jam'in sallah kiran sallah ɗaya ake, sauran iqama guda biyu, amma ba sa kiran sallah. Zan ka ce ga gyara kuma idan an tashi za a kira sallah ɗin a sanar da waɗanda ke wa nesa da masallaci, in mutum ya gana da zarafin ya zauna gida ya zama a gidan ya sallar shi a gida, ba sai ya fito ba. Shine ma'ana a za sallu fi rihal ko sallu fi buyutikum. Ina fatan fahimta. To haka suka wayar da kan musulmi, idan mu ya buɗe fes yanzu. Kuma a ƙara mana karatu ba wai sai ruwa irin wannan da ake shi ke ɗake haɗa sallah ba. Idan sanyi tsananta, kamar za mu zo babi na biyu kenan za mu karanta wannan, sanyi ya tsananta, taɓo ya tsananta, hadari ya kori mutane ana rugugin, duk za a haɗa sallah saboda wannan. Kaga duk ƙarin karatu ne wanda za ba a sani ba, alkhairin waɗannan malaman ne ya kawo mana. Allah samu dace. Malik ce qala haddathana ibn Haya qala qara'tu ala Malikin an Nafi' anna ibn Umara adhana bis salati fi lailatin dhati baradin wa rihin fa qala ala sallu fi rihal thumma qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muru al-mu'adhdhina idha kanat laylatun barida dhatu matarin yaqulu ala sallu fi rihal. Wannan hadisi Malik ya ce haddathana Yahya bin Hamalan Yahya dan Yahya ba hadisi qala qara'tu ala Malik, ya ce na yi karatu a wajen Imam Malik, shi ma wannan siyego tahammul ne. Ina fatan fahimta. Qara'atu ala fulanin, ma'ana kai karatu malamin na ji, shine ake ce shi mene ard ko al ard a cikin wajen karatu ya halas eh ban ji ba. To Allah samu dace. Ana ce shi ard, babu Bukhari har babu ya masa a cikin muqaddima sun za ku a cikin farko farkon Bukhari ya kawo hadisin Dumat ibn Tha'laba ko wanda ya ce Allahu amarka an naf'ala kaza, Allahu asaraka kaza da kaza. Wannan ard suka ce to alqira'atu ya halatta wajen sego tahammul inda ake koyon karanta. Malam suka ce ko da gama karatun malam ya ce ya kada kai ce eh, ko da ishara ko ce eh shikenan ya tabbata ka ɗauki karatu a wajensa. To malam Yahya da yawa, Yahya ibn Yahya kan ce qara'atu ala Malikin, na yi karatu a wajen Malik. Ina fatan fahimta, ma'ana ya karanta malamin shi ya tabbata mai da wannan karatu din. An Nafi daga Nafi qa annabna Umara an dale ala Umar azana bi salati fi laylatin zati bardin warihin. Annabi Abdullah Umar ya kira sallah a wani dare wanda yake akwai sanyi ga kuma iska. Kun fahimta? Fa qala sai ce ala sallu fi rihal, jama'a ku saurara kowa ya sallah a gida. Thumma qala sannan sai ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Kaji salafus salih kenan. Idan sai muka yi magana sai ce to manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama. Ana yi ana daurewa da dalili, ana hada channel din da manzon Allah. Sai ya ce ya amuru mu'adhdhina, annabi ya kasance na umartar mai kiran sallah idza kanat laylatun barida, idan ya zama dare ne wanda yake mai sanyi, zatu madarin wanda take akwai ruwa, ga sanyi ga ruwa. Ya ƙulu sai mai kiran sallan sai annabi sai ya ce ala sallu fi rihal, jama'a ku yi sallah a gidajenku. Dan ar-rihal shine mene? Al-maskan. Ar-rihal jami'i ne mene? Ar-rahal ko wa huwa madha? Al-maskan. Jama'a ku yi sallah a gidajenku. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Sai dai Abdullah dan sai ce annabi ya kasance na umarni idza kanat laylatu baridatun zati madarin, amma shi kuma can cewa zati bardin warihin, Kaga akwai mugayara kenan ko? To amma me aka kalla? Illa Abdullah dan Umar ya kalla. Me yasa annabi ya ba da dama cewa in akwai sanyi ga ruwan sama ana zubar da shi, cewa ake sallo fi rihal? Shine kaiwa da komowar musulmi a lokacin zama akwai kunci. To wancan ma zati bardin warihin, ga tsananin sanyi, ga iska na kada tana cire mutane rawani, wanda mu a nan ƙasar mu galiban ba mu shiga da samun wannan abun ba. In ga iska ta 'yan mintuna ne ruwa za a yi, hadari da ya taso fa fa minti 10 aka ɗauke shi kenan, sai ga ruwan ba wata iska. Amma su can za a yi ta iska a wani lokacin ana yi fa, kuma wata iskar da zafi saboda sahara da sauransu ga ta nan haka. To ya zama akwai irin wannan iska, kuma sauran ƙasashe suna fuskantar irin wannan iska ɗin. Ga kuma sanyi, shi ma wata matsala ne. Kaga a ce mai sallar magariba yanzu mu koma gida, bayan awa ɗaya a sake kiran huto, zai zama akwai kunci a wannan. Abdullahi ɗan sai ya kalla ya haɗa illa ɗin, sai ya ce to wannan shi dalilin sai ya sa ya ce ala sallu fi rihal, tare da sanyi ne da iska kawai, ba sanyi ne da ruwa ba. In mun gama katin za mu duk wani bayani insha Allah ta'ala. Duk da wannan babun ba shi za mu ta, sai mun je babi na gaba bayan mun gama babun da ke bayanin sallar mutum akan dabba. Jama'a fahimci abun? Muhalli sha da malika wannan shine halascin mene ko sunnancin idan an tsinci kai irin wannan a ce mutane ala sallu fi rihal. Jama'a kun fahimta ko? Allah samu dace. Imam Muslim ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Ubaidullah qala haddathani Nafi' an ibn Umara annahu nada bis salati fi lailatin dhati baradin wa rihin wa matarin fa qala fi akhir da'ihi ala sallu fi rihalikum ala sallu fi rihal. Thumma qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muru al-mu'adhdhina idza kana lailatun barida aw dhati madarin fi safar an yaqula ala sallu fi rihalikum. Muslim ya ce haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair, Muhammad dan Abdullah dan Umair ya ba mu hadisi, qala haddathana abi, ya ce babana Abdullah dan Umair ya ba mu hadisi, qala haddathana Ubaidullah, ya ce Ubaidullah ya ba mu hadisi, qala haddathana Nafi', ya ce Nafi ya ba mu hadisi, an Ibn Umar ga Ibn Umar annahu nada bis salati fi lailatin dhati bardin wa rihin, yayi kiran sallah a wani dare wanda yake akwai tsananin sanyi ga iska wa madarin ga ruwa. To kun ga istidraki akan ɗazu kenan. Kenan shi abin ya haɗa har guda nawa kenan ma, har da ruwa ɗin kenan. Fa qala fi akhir nida'ihi. Kun fahimta? Kaga kenan shi ƙari ne akan ma yanda manzon Allah dan can matsar ne ko ruwa. Kun fahimta ko kuma haɗo su gaba ɗaya. Amma nan shi Abdullahi ɗan Umar ya haɗa abu ma guda uku gaba ɗaya. Shi yasa ce Allah sallu fi rihal. Ko? Fa qala fi akhir nida'ihi. Sai Abdullahi ɗan Umar ya faɗa ƙarshen kiran sallansa, ala sallu fi rihalikum. Jama'a ku saura kowa ya salla a gida. Ala sallu fi rihal. Jama'a kowa ya salla a gida. Kun ga farko ce ala sallu fi rihalikum, na biyu ce ala sallu fi rihal. Duk ba matsalan ka faɗa ka. In ka maimaita ala sallu fi rihal, ala sallu fi rihal, ba kai laifi ba. Ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum, ba kai laifi ba. Kun fahimta? Sai malik ce sun maƙala, sannan ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi sallama kana ya amrul mu'adhdhina, ya kasance na umartan mai kiran sallah idza kanat lailatun barida, idan ya zama akwai dare da ake tsananin sanyi. Malamai sukan ce bardun qaris dan su fito maka da zahirin abin. Ina fatan fahimta. Ba wai zallar sanyi kawai ba, za mu zo bayan da nan gaban insha Allah. Au zatu madarin, ko kuma daren da yake ana ruwa, fi safar, a halin tafiya, an ya kula mai ladan ya ce ala salu fi rihalikum, ma'ana jama'a ku yi sallah a gidajenku. Jama'a kun fahimci wannan abin? Duk da na manzo Allah a gida yayi, amma wannan malamai sun ta ilƙai cewa ko a gari ne, wata manzo Allah a halin tafiya aka ce ya faɗo wannan abu, to ko a halin zaman gida haka ake wannan hukunci din. An fahimta? Sannan wani abu da ya kamata ku fahimta, a kiran sallan Abdullah dan Umar Allah ƙara masa yadda, a ina ya sa ala sallu fi rihal din shi? Eh, a ƙarshen kiran sallah din kenan. Ina fatan fahimta. To daga nan za mu gane ashe an samu wata ƙarin siga ta biyu kenan. Tunda za mu zo mu ji ya halastin da ka zo hayya ala sala hayya ala fala, sai ka ce mene?
Sai ka cire, suka ce ala sallu fi rihalikum ko biyutikum. Kun fahimta? Kun fahimci wani abun ko? Sannan to amma a wannan siga ta Abdullah Umar ya halasta me kenan? Ka ce hayya ala sala, hayya ala falah, ka gama kiran sallah din. Ya gama tsab sai ka ce ala sallu fi buyutikum, ala sallu fi rihal. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan magana faɗa muku ta cikin As-Samarul Mustatab fi fiqh sunnati wal kitab na Muhammad Nasiruddin Albani, ya tabbatar da wanda ka sigogin guda biyu. Ko dai a farko a tsakiyar kiran sallan, ko kuma ga kiran sallan tsaf a ƙarshe sai ka ce ala sallu fi rihal. Jama'a kun fahimci wannan ko? Malin sake ta qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Usama qala haddathana Ubaydullah an Nafi' an Ibn Umar annahu nada bis salati bidajnan thumma dhakara bimithlihi wa qala ala sallu fi rihalikum wa lam yu'id thaniyatan ala sallu fi rihal min qawli Ibn Umar. Malati haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ba mu hadisi qala haddathana Abu Muawiya, ya ce Abu Usama, malam Abu Usama ya ba mu hadisi qala haddathana Ubaidullah, Ubaidullah ba mu hadisi an Nafi daga Nafi an Ibn Umar daga Ibn Umar annahu nada bis salati bi Dajnan. Abdullah Umar ya kira sallah a wani wuri da ake Dajnan. Kun fahimta? Summa zakara bi mithli, sai ambaci irin wancan hadisi da ya gabata. Wa qala ya ce ala sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajenku. Walam yu'id thaniyatan, bai maimaita karo na biyu ba. Annan malam sai ce ai min al-i'ada, ai lam yadhkur jumlatu thaniya wa hiya ala sallu fi rihalikum. Ina fatan fahimta. Bai maimaita ta ba, ala sallu fi rihal, bai ce ta ala sallu fi rihalikum ba. Kun gane? Sai ce me kenan? Ala sallu fi rihal min qawli Ibn Umar, wannan daga cikin magana Abdullah dan Umar kenan, Allah ƙara masa yarda. Malace qala haddathana ibn Haya qala akhbarna Abu Khaythama an Abi Zubair an Jabir hawala sanad qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Zuhair qala haddathana Abu Zubair an Jabir qala kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam fi safar famutirna faqala liyusalli man sha'a minkum fi rahali. Malace haddathana ibn Haya, malan Yahya dan Yahya ba hadisi qala akhbarana Khaythama, Abu Khaythama, Abu Khaythama ya ba mu hadisi an Abi Zubair, Abu Zubair an Jabir daga Jabir wa hawwala sanad. Muslim ya sake koma ta makanta ce haddathana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya ba mu hadisi qala haddathana Zuhair, Zuhair ya ba mu hadisi qala haddathana Abu Zubair daga Abu Zubair an Jabir daga Jabir qala ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi safari, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata tafiya, fa mutirna, sai aka yi mana ruwan sama, fa qala, sai manzon Allah ce li salli man sha'a minkum fi rahali, duk wanda ya ga dama daga cikin ku to ya sallah a gidansa ba sai ya fito ba. Ina fatan fahimta. Kenan wanda ya fito kuma fa bai laifi ba, wanda ya zauna kuma bai laifi ba. Jama'a fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Ganin cewa wannan lokaci ya ƙure, za mu ja burki a nan, sai Allah ka sai mu tashi akan wannan hadisi da sharhin sa insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Allah ka yi mana kyakkyawa cika ka samu gama lafiya. Allah ka ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci, ƙasƙantar da kafirci, ka bayyana da sunna, ka ruguza bid'a. Ya Allah muna roƙonka duk waɗanda suke cewa mu sa cikin addu'o'in su ne da gobe Allah na buƙatun su da gobe Allah ka san su, ka san buƙatun su, Allah ka biya kowa buƙaci ta alkhairi. Masu matsala Allah ka yaye da mu da su, Allah ka yaye mana dukkan matsalolin mu gaba ɗaya. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya. Kuna gan tarka-tarka da ake ta yin siyasa ga ta nan dai. Wa ta duba sunan wata ko da ake ko? Eh, wannan shine wa ta duba, ina ta kana ina ta faɗi mun sani ba. Ina fuska alkhairi yake ba irin zaɓen baya ba. Da haka mutane sai an ƙara da addu'a. Ba mu san cikin da wannan mata za ta haifa ba, ita Najeriya kenan. Muna fatan Allah ya sa mu ga alkhairi ne. Amma muna ta faɗa cewa mutane waɗanda ba su rijista ba, mutane su je su rijista. A convention ɗin mun ga wani ƙabilanci da ya faru a convention ɗin na APC ɗin a jiya da aka yi. Ina fatan fahimta, ƙabilanci na addini. Yemi Osinbajo yana zuwa, Kiristoci wajen ya ɗauke da ihu.
Ihu kawai har yayi so ya magana, abin ya ga da ƙyar yana magana ana ce wani ce shikenan ya ci. A to tunda shi na ji wajen ya ihu. Tinubu ya zo bayani, ban ji ihu sosai ba. A me ce bayani ban ji ihu, amma wannan da ya zo sai na ce wannan kawai ya gama. Dama su Kiristoci sun riga sun yanke vote for church, sun riga sun wannan abin, sun wayar da kan mutane, an je an yi ƙura, an yi kaza, an yi kaza, amma da aka zo sai ga abin ya canza. Ka san 'yan Najeriya da musulman da kiristocin ba wanda naira ba ta juyawa. Shi kuma Tinubu akwai naira. Ina fatan ba to shi me zai da kuɗi ma bai kashe su yanzu ba. Ina fatan fahimta me zai da su, an ce ya fi Atiku kuɗi wai da ake faɗa ko? Haka ne malam? A'a, ni ina gan shi wani ustazu ustazu haka, wani nuku-nuku haka, ashe mai kuɗi ne. To ka ce akwai karan batta, kuɗi za su fito kenan. Eh, kuɗi za su fito. To Allah kyauta. To kun ji fa, kun san sai dai Allah ƙwace mu. A ce delegate a bashi miliyan 20, miliyan 30, ni sai na baka za ka zaɓe ni. Sannan waɗanda za su janye su barwa ni, an ce mutum bakwai, mutum kaza, nawa za ka ba su wanda suka janye? Ko fam ɗinsu miliyan ɗari ɗari suka siya. Za ka janye kenan. Nawa za a ba su? Sannan kuna jiran kuma a zo a yi muku aiki sabin ɗinku? Kai, akwai lalafa. Shi da Amaechi ya ce shi ba bai da kuɗi dama. Shi ga performance ɗin shi a kalla, in ya cancanta a zaɓe shi a zaɓe shi, in bai cancanta ba a ƙyale shi. Kuma sai ga shi zan ni ban ɗauka ko ana 10 zai zo ba. Saboda na ga bayanan shi bai yaudara da yawa a ciki ba. Ina fata an fahimci wani abu ya fito a mutum. Allah shi kyauta. To jama'a, kowa ya je ya kati na ɗan zaɓe. Kun san dalili ne? Ko da wannan karin baka zaɓi kowa ba, amma zai maintaining population ɗinmu ya ɗaran na 'yan kudancin Najeriya, domin wani sira'a ne tsakaninmu akan wannan abu. To rashin ƙuri'arku yana nuna cewa in suka dage suka yi, su suka fi ku population kenan. Sannan da wannan za a samu damar manuba na zaɓe da ake so. Amma in aka duba a list database aka cewa ku ne ke da a wannan abun, to ko da ba ku zaɓen san da ba kuke da wannan yawa ɗin. Shi sa Allah ya saka Jega da alheri. Jega shi ya fara tona siyasa a tsiya asiri. Wannan ƙeƙirƙe lissafin kowane lokacin gaman kowane sai a san ƙuri'an shi. Ina fatan fahimta. Ka san da Zariya nan sai mu zaɓe fa nan Tudun Wada da cikin Zariya Ƙwarbai da ina ne kaf. Mu gama zaɓe sai a zo daga wani ƙauye shi Wuciciri. Sai a ce wuci wai ƙuri'a Wuciciri ta dana samu. Da Dutsen Abba dama su ne na ƙarshen zuwa. To amma matsalar da Jega ne sai a gane ashe kujerar ƙuri'an na ci Dutsen Abba ƙwara kaza ne, na Kucicirin ƙwara kaza ne, ba su kai war ƙwara ɗaya ba na cikin gari ma ba. Ina fatan fahimta. So na akwai ƙirƙire da haka mutane su je su yi wannan katin, na kamar ana yin wannan katin yanzu ko? Mutane su je su yi wannan katin zaɓen kuma yana da amfani. Ko da transaction naka na rayuwa, akwai abin da a ce ana neman ka kai voters card, yana wakilta ka, yana da amfani a gare ka kenan. A makaranta, a bankuna, a tafiye, to duk zai maka amfani. Za ka ga da mutane su fushi akan wani abu je su yi. Ina fatan fahimta. To wa za a ce a zaɓa kuma to wannan shiru sai ka bari sai ya zo. Matsala za mu kalla za a ce a zaɓe ko za mu ja baki mai shiru ko zai ba mu ce komai ba dai yanzu. Allah sa mu dace. Allah datar da mu dai, muna addu'a Allah ka zauna mu ƙasa lafiya. Kuma kun gane ƙimar Muhammadu Buhari ko? Kowa gane ba? Duk a 'yan takarar waye kamar shi yanzu kuma? Eh? To kaga duk an gama zagin nashi kuma yanzu an gane ba irin shi kuma. Kaga matsala kenan. Shi sa komai za ka yi ka daina ruɗuwa da an ce kaza, an ce an yi kaza, an ce an yi kaza. Use your sense. Ka tsaya ka amfani da hankalinka. Ina fatan fahimta. Har tausayin masu zagin shi nake, sai ga yaro ai tsohon wannan tsinan ne kai wani kaza da kaza kaza. Wallahi malam, Allah zai kyauta. Allah sa mu kare lafiya jama'a. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mattina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.